من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا كريم وآله وأصحابه وسلم. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo maku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Kamar yadda muka saba, mukan dubi tsirrai masu daraja cikin abubuwa da Allah ta'ala ya yi mana, mu yi ma mutane bayanin fa'idojin waɗannan tsirran ga lafiyansu da yadda za a iya amfani da shi a magance matsaloli daban-daban da suka shafi lafiyan ɗan adam. A yau a wannan shiri za mu kawo muku bayani ne dangane da wannan tsiron, ko in ce wannan ciyawar da ake kira da parsley da turanci. Parsley da turanci ko kuma baƙadunas da larabci. Wannan baƙadunas ko parsley ana samun shi a yanzu kusan faɗin duniya duk ana samun shi. Kuma idan mutum ya je shaguna na Islamic medicine ya ce yana son baƙadunas, zai iya samu. Sannan wuraren da ake sai da fruit irin su ayaba, irin su kayan miya, irin su kabeji da sauransu, so da yawa sukan kawo wannan parsley ɗin wanda ake kira baƙadunas da larabci. Sai dai ban san abin da ake kiran shi da Hausa ba, amma mu dai muna kiran shi baƙadunas ne kamar yadda ya zo da larabci ɗin. To wannan baƙadunas yana da amfani masu yawan gaske. Bincike da aka gabatar na abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa sun kawo fa'idojin shi da yawan gaske. Kamar nan bari in ɗan faɗi wasu daga cikin fa'idoji, magunguna, amfani ga lafiya da shi wannan baƙadunas ɗin yake yi ko parsley da turanci. Na farko yana da kayayyaki na anti-cancer, ma'ana yana magance matsaloli da suka shafi wato ciwon daji. Sannan na biyu daga cikin maganin da ake yi da parsley, yana maganin diabetes, ma'ana waɗanda suke fama da ciwon diabetes, ciwon suga kenan, idan suna amfani da parsley, shi wannan parsley ɗin ko baƙadunas yana magance matsalan wato suga da yake yawa a jikin ɗan adam. Sannan na biyu yana ƙara lafiyan ƙashi, ko in ce na uku kenan, lafiyan ƙashi. Sannan yana boosting ɗin wato immunity, boost immunity, yana ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam. Sannan parsley yana maganin ciwon zuciya. Sannan detoxifying ne, ma'ana yakan kore duk wasu abubuwa marasu kyau da suke cikin ɗan adam, yana wato ya koro shi ka fitar da shi. Sannan yana maganin, yana ƙara lafiyan fata, sannan yana ƙara lafiyan gashi, sannan yana taimaka ma narkar da abinci, sannan yana maganin ƙwaƙwalwa, wato yana taimaka ma ƙwaƙwalwa. Mutumin da yake yawan mantuwa, idan yana shan shayin parsley ko baƙadunas, to zai samu lafiyan ƙwaƙwalwa. In yana yawan mantuwa zai daina mantuwa. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato fa'idoji na parsley ko baƙadunas. Kamar yadda ya zo nan, shi parsley yana da kayayyaki da yake taimaka ma waɗanda wato suke da ciwon suga. Ya ce faƙad asharat darasatin lati anna murakibul, wato bincike ya nuna cewa waɗanda suke da ciwon suga idan suna shan shi wannan baƙadunas yana taimaka ma insulin ya gyara wato abubuwa da suka shafi wato ciwon suga da yake damun mutum. Sannan yana taimaka ma ƙashi, ta'azizi min sihhatil izam, waɗanda suke fama da ciwar wata na ƙashi idan suna shan parsley zai taimaka Wato su daina ciwon ƙashi, misali ciwon gwiwa, ciwon gaɓoɓi ko ƙashi na ciwo, abin da ya shafi rheumatism da sauransu. Idan ana shan shayin parsley ko mu ce bakadunas, ana samun lafiya. Daga cikin amfanin da yake yi shi wannan parsley ɗin, a yadda muka ce waɗanda suke fama da matsalar rashin mantuwa ko tunani, abin da ya shafi depression da sauransu, to ana ƙarfafa cewa su riƙa shan dafa shayin parsley ko mu ce bakaduna suna sha, ƙwaƙwalwansu zai zama ya koma normal, suna tunani mai kyau. Idan suna yawan mantuwa za su daina. Sannan waɗanda suke fama da matsalolin ciki, ciwon mara ne ko ciwon ulcer ne, shi parsley yana da kayayyaki na da yake cire wato duk wasu abubuwa marasu kyau da suke ciki, kaman gas da dattin ciki da sauransu. Idan mutum yana shan wato shayin parsley, yana warkar da waɗannan cututtuka da muka ambata da dai waɗanda muka ambata da baya. Duk wannan parsley ɗin ko abin da ya shafi wato bakdunas shine da Larabci, yana maganin su. Masu fama da, za mu lura cewa a can baya da muke kawo maganin HIV, aka ce ana son a yi amfani da shi wannan bakdunas cikin kayayyakin da ake haɗa maganin HIV, saboda shi yana da sinadarin da yake ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam ya yaƙi duk wata cuta da ta shiga jikin ɗan adam. So parsley yana da amfani da yawan gaske, wanda idan muka san yadda ake amfani da shi, to za mu iya magance cututtuka masu yawan gaske. Sai dai ba a cika son ka sha shi fiye da kima ba. Yawan shan shi fiye da kima yana iya yin illa ga ɗan adam. So saboda haka ana sha ne gwargwado, ba kar a wuce kima. Kar a sha shi ya zama an sha ya wuce kima, saboda zai iya ma mutum illa. Kamar yadda muka sani cewa duk wani abu in aka yawaita shi, to maimakon a samu lafiya ana iya samun akasi. Sannan na biyu, mata masu ciki ana ba su shawara, da masu ciki, mata masu ciki da masu shayarwa, to in za su yi amfani da bakadunas, to su tabbatar da sun nemi shawarar likita. So saboda bincike ya nuna yana iya illa ga mata masu ciki. Amma bisa shawarar likita zai iya bincika ya gano cikin wata nawa ne, menene kaza kaza, sai ya baka shawara. Idan ba zai ma cikin ki illa ba, zai baki shawara ki amfani da shi. In kuma zai yi illa, zai gaya maki ki bari ki amfani da wani abun na daban. So wayannan dai kaɗan kenan daga ishara akan cewa ana a yi ƙoƙari a kiyaye shawarwarin likita, musamman in za a yi amfani da wasu magunguna. In ka san kana da wani ciwo da yake da kake da shi, to kuma kana son ka yi amfani da magani, babu laifi za ka iya tuntuɓar likita kafin ka yi amfani da wannan maganin, saboda idan maganin masu irin cuta kaza ba su amfani da shi, kaga likita zai gaya ma ya ce a'a, kar ka yi amfani da shi. Fa'idojin da suna da yawa, kuma gashi mun faɗi kusan 11 daga ciki. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. In kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ci gaba da bibiyan Alwahada Global Herbal Services domin samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum.